Ka taɓa yin soyayya da mace na tsawon lokaci baka samu kanta ba? To, a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku zauna da mata lafiya ba tare da ƙorafi ba. Wani abu ne ƙalilan da za ku yi. Sunana Fatima Jibrin. A cikin wannan bidiyo zan yi ƙoƙari iya ƙoƙari na in samar muku da hanyoyin da, ko in ce hanya guda ɗaya tak da idan ka bi za ka zauna da mace lafiya ba tare da ƙorafi ba. Na farko shine, ka san mahimmancin lokaci? Na ga da yawa mutane ba su san mahimmancin lokaci ba. Mu mata muna son lokaci. Lokaci kaɗai idan ka ba mace ya isa. Ba wai sai da yawa ba, a'a, minti 5, minti 10 ko minti 20 ya isa. In kana tare da mace ta samu wannan lokacin a tare da kai shine babban burinta. Na farko, yadda za ka yi ka bata lokaci. Mataki na farko, ka zaɓa a cikin yini da dare. Mataki na farko shine zaɓin lokacin. Ka zaɓa a cikin yini da dare. Wani lokaci ne kake ganin ya zama maka free wanda za ka iya bata minti 5, minti 10, 20 zuwa 30? Kai ko da bai kai haka ba ma, ka dai ba zaɓi wannan lokacin. Mataki na biyu shine ka sanar da ita, wannan lokaci naki ne, na baki minti kaza zan zauna tare da ke. Za ka iya cewa, faɗa min me kike so, me kike so in miki na minti kaza, wannan lokacin naki ne, daga yanzu ƙarfe kaza zuwa kaza lokacin naki ne. Idan tana so kai mata wanke-wanke ne, kai mata. Tausa ne, kai mata. Hira ne, kai mata. In tana da matsaloli ne take so ku tattauna, ka bata wannan lokacin. Na uku shine ya zama lokacin babu ɗaukan waya, babu a'a ina zuwa, ba ka da wani abin da za ka yi a wannan lokacin sai abin da ta ce ka yi. Idan har kai mata haka, kun san mu mata muna son lokaci, muna son mu ji mu kamar sarakuna. Yau ya kake ganin idan mace ta ji cewa wannan lokacin nawa ne, kuma ka yi abin da take so ka yi a lokacin, ya kake gani? Za ku iya tambayan mata kusa da ku ya za su ji da wannan shawara da na bayar. Ta nan za ka gane cewa lallai lokaci na da mahimmanci a cikin rayuwar soyayya ko zamantakewa. Kowa yana so ya ji shi in yana tare da.